أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، الفضل الثاني عشر: الصيام مدرسة للأخلاق والانتصار على الشهوات. ثبت الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. والصيام جنة، وإن كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث يومئذ ولا يسخب، فإن صبه أحد أو قاتله فليقل إني امرئ صائم مرتين، والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله يوم القيامة من ريح المسك. وللصائم فرحتان يفرحهما: إذا أفطر فرح بفطره، وإذا لقي ربه عز وجل فرح بصيامه. وهذا لفظ البخاري. وفي لفظ لمسلم: كل حسنة يعملها ابن آدم 10 حسنات إلى 700 حسنة. يقول الله عز وجل: إلا الصوم هو لي وأنا أجزي به، يدع الطعام من أجلي والشراب من أجلي وشهوته من أجلي، فهو لي وأنا أجزي به. والصوم جنة، وللصائم فرحتان: فرحة حين يفطر وفرحة حين يلقى ربه. ولخلوف الصائم حين يخلف من الطعام أطيب عند الله من ريح المسك. وعن عثمان عباد الله ابن أبي العاص قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الصيام جنة كجنة أحدكم من القتال. وعن عبد الله قال: قال رسول صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. يقول فضيلة الشيخ العلامة ابن باز رحمه الله تعالى: فبين النبي صلى الله عليه وسلم أن الصوم وجاء للصائم ووسيلة لطهارته وأفافه، وما ذاك إلا لأن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم، والصوم يضيق تلك المجاري ويذكر بالله وعظمته، فيضعف سلطان الشيطان ويقوي سلطان الإيمان، وتكثر بسببه الطاعات من المؤمنين وتقل به المعاصي. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Dukkan godiya da dukkan yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna ƙara neman gudunmawarsa da taimakonsa da agajinsa. Allah ka taimake mu, ka agaza mana. Allah ka sa mu lafiya mu gama lafiya. Yan uwa masu albarka, satin da ya wuce mun yi magana akan falala da alherin azumi. Mun ɗauko fada'il na siyam, irin alherin da ke tattare a cikin azumi. Akwai 'yan abin da suka saura mu faɗa, amma gaɓoɓin za su zama guda uku. Gaba ta farko shine ƙarasa bayanai dangane da falalar azumi. Gaba ta biyu ita ne jan hankali ga waɗanda Allah ya horewa domin taimakon masu azumi. Gaba ta uku ita ce yayin da wasu suka ɗaura ɗamara domin bautawa Allah a cikin wannan wata, to akwai wasu kangararru fanɗararru da su kuma suka ɗaura ɗamara domin kaucewa tafarkin Allah a cikin wannan wata. Allah ka tsare mu. Na farko, falala ta 12, mun yi falala tun daga ta 1 har kusan zuwa ta 11 satin da ya gabata. Falala ta 12, malamai suka ce shi azumi makaranta ce na koyon ɗabi'u da kuma samun nasara akan sha'awa-sha'awan ɗan adam na duniya. In mutum ya rungumi azumi, to daga cikin fa'idar da zai samu shine akwai ɗabi'u da zai koya da halaye masu kyau wanda azumin ke koyar da shi, da kuma samun nasara da galaba akan manya-manyan abubuwa na sha'awa da ɗan adam ke zakkewa a lokacin da baya azumi. Ya tabbata daga Abu Huraira, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkanin aikin ɗan adam nasa ne, amma banda azumi, wannan nawa ne. Kuma ni ne zan ba da sakamako da abin da na ga dama. Duk wani aiki da ka sani Allah ke wakilta mala'iku su zuba ma lada, amma banda azumi, Allah shi da kansa yake zuba wa mutane. Sannan azumi garkuwa ne daga wutar jahannama. Kamar yadda ya kasan garkuwa da zaka tare sara ko suka a lokacin yaƙi, to haka azumi shi kuma ke tare maka azabar wutar jahannama, inji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce dan haka idan ranar ɗayan azumin ɗayan ku ta kama, yau aka ce 1 ga watan Ramadan, ko kuma ma yana wani azumi na nafila ko na kafara, kowanne irin kalar azumi ne, ba iya azumin Ramadan kawai ba. Annabi ya ce fala yarfuf, kada mutum ya yi kwarkwasa, ma'ana dukkanin abin da ya shafi zakkewa iyali ko wani a makamancin haka ya watsar da shi. Kada kuma mutum ya yi maganganu na batsa da maganganun da za su rage masa ladan azumi. Kar mutum ya dinga ihu da hayaniya a cikin gari da jama'a kamar yadda yake a cikin wani wata wanda ba azumi ba, ko kuma a lokacin da baya azumi. Kai, Annabi ya ce da a ce wani ma zai ruga ma ashar ko ya nemi faɗa da rigima da kai, abin da ake so ka ce masa ni mai azumi ne, don haka ba mafaɗaci ba ne. Mutum ya zolaye ka ko ya tsokane ka ko ya takale ka da neman faɗa, to a cikin Ramadana ko lokacin da kake azumi, ko da na nafila ko na kafara, to so ake ka ce wa mutum kai azumi kake, don haka ba lokacin faɗa ba ne yanzu. In ya isa ya tare ka bayan ka ci ruwa, ko in ya isa ya tare ka bayan Ramadan ya ga aiki da gamawa. Amma dai a lokacin azumi ba a buƙatar wannan. Kaga wannan yana koyar da halaye masu kyau ne, da ɗabi'u masu kyau, da yanayi na mu'amala da mutane mai kyau, wanda za ta taimaka mutum wajen mu'amalantar mutane a lokutan azumi da ma lokutan da ba na azumi ba. Annabi ya ce na rantse da ran wanda abin na rantse da wanda ran Annabi Muhammadu ke hannunsa, shine Allah subhanahu wata'ala. Lalle warin baki da ke fitowa ga mai azumi saboda rashin cin abinci da womin ɗin baki, baki ya zauna wuni guda ba a motsa shi ba, don haka zaka ji wani abu na tashi a ciki. Ba wai don rashin tsafta ko don rashin gogewa ba, a'a, wannan zamansa da ya na wuni guda ba a ci komai ba, ba a motsa shi ba, shi yake kawo wannan warin. Annabi ya ce to a gurin Allah ya fi ƙanshin almiski. Allahu akbar. Mai azumi yana da farin ciki guda biyu, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Farin ciki na farko shine lokacin da ya sha ruwa. Ka lura duk lokacin da musulmi ya sha ruwa, to yakan tsinci kansa a cikin wani jin daɗi da annashuwa, irin wanda ya jima bai same shi ba ko kuma bai ji shi ba. A wani lokaci ma a gurin da ka sha ruwa kana iya kwanciya har bacci ya kwashe ka saboda daɗi da ni'imar da ka ji a wannan lokaci. Farin ciki na biyu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine farin cikin haɗuwa da Allah. Babu wanda yake cikin farin ciki a cikin musulmi kaf irin wanda yake ibadar azumi, musamman yake kula da azumin Ramadana, ya kiyaye daga duk abin da zai bata masa wannan azumi, sannan kuma ya riki azumin nafilfili da ake yi bayan Ramadan. To babu wanda ke haɗuwa da Allah cikin sauƙin haɗuwa da ni'imar haɗuwa da rahamar haɗuwa sama da wannan mutumin. Wannan lafazin na Bukhari ne. A lafazin Muslim ya zo da wasu ma'anoni saɓanin wanda muka ambata, amma dai dukkansu mutaqaribatul ma'ana, ma'anoninsu suna zuwa kusa da juna, don haka ba sai mun karanta ruwayar Muslim ba.
Ya tabbata daga Usmanu dan Abil As, Allah ya haɗa mu da Usmanu dan Abil As a Jannatul Firdaus. Yace ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa azumi garkuwa ne ka junnati ahadikum min alqitali, kamar yadda dan uwanku ke riƙe garkuwa idan an yi harbi ko sara yake tarewa da ita. To shi kuma azumin garkuwa ce da zai tare shi daga wutar jahannama. Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Har ilau da ya tabbata dai Annabi ya ce ya ku taron matasa gaba ɗaya, wanda dai yake da dama da hali to kar ya zauna haka ya aure. Wallahi tallahi akwai hikima da Annabi ya ce matasa su yi aure idan sun samu hali. A cikin satin nan da ya wuce wani yaro ya kira ni, ɗan kasuwa ne a nan cikin garin Gombe, ba buƙatar sai na yi bayanin waye ne ko ya yake balantana har wani ya gane shi, amma darasin da ke cikin abin da ya same shi ne nake so in faɗa mana. Ya kira ni yana kuka, ya mun voice cewa yana roƙona don Allah yana so in saurare shi, saboda in ba haka ba to shi fa ya shiga uku ya lalace. Nace me ya shigar da kai uku har ya lalata ka bawan Allah? Yace shi yana daga cikin masu zuwa su saurari karatuttukan mu a nan, kuma yana cikin waɗanda suke zuwa nan sallar Juma'a. Yace yana daga cikin abin da ya ɗauka a abubuwan da yake ji daga gurinmu shine kyamar alfasha ta zina da kuma yunkuri da ƙoƙari da yake wajen ganin cewa ya mallaki mata ya aura. Wannan shine abin da ya sa a gaban shi. Yace to ana nan a cikin wani hali, a wannan hali jiya sai wata mata ta zo masa, ta masa ƙaryar daga inda take, ta faɗi inda take, cewa ta zo gurin wata ne bata same ta ba, amma tana neman ya sama mata gurin da za ta kwana. Kai daga jin wannan kasan iskanci ne, domin garin da ta faɗa ko da daddare ne tana iya komawa garin inda ta fito, ko da daddare ne tana iya komawa. Ƙarshe dai ya mata iya bayanan da zai mata suka rabu. To ashe ya karɓi namba ta, ita ma ta karɓi nambar shi. Bayan ta bar gurinsa sai ta kira shi, ta ce masa da Allah ya zo tana neman gudunmawa, ta zo ta shiga wani hali a inda ta je za ta kwana, kaza kaza, ta mar maganganun da za ta ja hankalinsa ya je don taimaka mata. A ƙarshe dai bawan Allah nan ya ce da ya je yarinyar nan bata rabu da shi ba har san da ya zina da ita. Wallahi tallahi, tun da wannan abin ya same shi ya shiga bala'i da tashin hankalin da ni kaina wallahi tallahi san da ya tsorata ni ya bani tausayi. Domin shi abin da yake cewa shine nema masa inda za a tsayar masa da haddin musulunci. Ba zai iya komawa gaban Allah da wannan saƙon ba. Duk inda ake tsaye da haddi na musulunci in mutum ya yi zina, idan ina wa girman Allah nema masa inda za a yi masa wannan. Yana kuka yana gaya mu. Dama ita zina ko saɓan Allah baka dawowa hayyacinka sai shaidan ya gama da kai. Lokacin da abin ya ɗugunzumo maka, duk wani abu ba za ka tuno shi ba kuma ba zai zo a ranka ba. Yadda ka san mahaukaci haka mutum zai ke komawa. Sai ya aiwatar da abin ne kuma sai hankalinsa ya dawo jikinsa. Yasa Annabi ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mazinaci baya zina a lokacin yana da rigar imani tattare da shi, sai in ya gama tukunna. Nace masa dan uwa, ba a tsaye da shari'ar musulunci a ƙasar nan a yanzu, babu kuma wata kotu da aka lamunce mata tsaye da irin wannan haddi, kuma muna rayuwa ne a ƙarƙashin constitution wanda yanayin ƙasar ya nuna babu damar a tsayar maka da wannan haddi, kuma ko da za a tsayar ni ba ni zan tsayar ma ba. Amma abin da zan baka shawara, ka koma ga Allah, ka yi addu'a Allah ya yafe maka, kuma ka ja baya duk alaƙar da ke tsakaninka da wannan mata, ka yanke ta. Ya nemi sai mun haɗu, nace masa ba na so ni ma mu haɗu da kai. Allah ya rufa ma asiri, ka rufa wa kanka asiri, ka bar wannan matsalar tsakaninka da Ubangiji, ka tuba. Wannan abin da ya sa na kawo shi jama'a, wallahi nasa ne kaɗai ya bayyana, amma ina mai rantsuwa muku da Allah akwai matsaloli irin wannan wanda Allah ne kaɗai ya san adadinsu. Wannan hikimar ta sa Annabi ya ce matasa idan kun samu dama ku yi aure. Da haka daga cikin shawarar da na bahi na ce masa tun da kai ɗan kasuwa ne har kana da shago, Wannan tunanin da mutane yau aka saka musu na cewa in mutum ya aure zai talauci, zai sha wahala, wallahi tallahi ba ƙaramin gurgunta matasan mu aka yi da wannan tunanin ba. Za a ga mutum yana da jari, yana da abin da ya kai a ce ya yi aure, amma yana zaune haka. Wani ma yana da gida ya gina, bai yi auren ba. Saboda haka annabi ya ce ku yi aure, ya ce domin yana rintsa idanu, yana kuma tare al'aurar ɗa namiji daga saɓawa Allah ko ya mace. Sai manzan Allah ya ce to amma in ba ku samu dama ba, to ga mafita guda ɗaya, shine ku dinga azumi, domin azumi kariya ne daga afkawa sha'awa, kuma kariya ne daga shiga wutar jahannama. Wannan shine muhallin shahidin mu. Malam bin Baz, Allah madaukakin sarki masa rahama, da ya karanta wannan hadisi sai ce fa bayyana nabiyyu alaihi salatu wassalam anna sawma wija'un lis-sa'imi wa wasilatu li taharatihi wa afafihi. Sai Allah ya nuna mana wannan azumi wato kariya ne daga shedan, sannan hanya ce ta tsarkakuwar bawa, sannan katanga ne daga wutar jahannama da kuma kariya daga kamewa ta ɗan adam ya samu kamewa a rayuwar shi. Wannan bai faru ba in ji Malam bin Baz face saboda shedan yana tafiya a cikin ɗan adam kamar yadda jini ke gudana yana tafiya. Yace shi kuma azumi yana zuwa cikin wannan gurare ya ratsa ko ina cikin gabarka ta yadda zai matso shedan daga cikinta, ba zai samu galaba a kanka ba. Yakan tunatar da kai Allah, yana tunatar da kai girman Allah, sai ya zamanto ɗaƙa da sultani da shaidan yake da shi a kanka yayi rauni, sai imaninka ya ƙarfafa, takawar Allahnka ta ƙaru. Yasa zaka ga a azumi an fi zuwa sallar jam'i, saboda azumin ya matse matsalar shaidan daga cikin zukatan mutane, ya ƙarfafa musu imani. An fi zuwa sallar jam'i, an fi zuwa gurin karatuttuka da wa'azi, an fi yin sadaka. Yanzu wani tun da azumin bare ya wuce bai ƙara bawa wani ƙwandala ba, amma wallahi azumin nan zai yi. Saboda a wancan sauran watanni shaidan ne ya hana, yanzu kuma Allah ya magance matsalar shaidan din, da haka zai yi yanzu. Shi da kaji mutum ya ce in Allah da zan yi ƙoƙari babu jam'in sallar da za ta wuce ni a cikin watan Ramadan. Fa hani amari allaka ya bawan Allah, wannan madalla da irin wannan tsari. Kuma ai sa'a wannan training din ya wuce maka har bayan Ramadan, to alama ce da take nuna Allah ya karɓa azumin ka. Allah ya ba mu iko gabaki ɗaya. Kamar yadda muka ambata, azumi yana yin ceto jama'a, kuma yana kai mutum zuwa ga rahamar Allah. Allah ka kai mu gabaki ɗaya. Gaba ta biyu a gurguje shine gaba ta magana taimakawa mutane a cikin Ramadana ko ba a cikin Ramadan ba. Na samu Malam Sari yana bayani, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ɗan uwa ku sani, duk da cewa kayan abinci yayi arha kamar yadda muka ambata a satin da ya wuce, to akwai ɓangaren nasiha da ya kamata mu yi ga masu shaguna. Masu shago, ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi in ka je ka sayo kaya da farahi mai sauƙi ka sayarwa ɗan adam musulmi da farahi mai arha, wallahi wallahi Allah zai kama ka. Domin abin ya zama yanzu rijiya ta ba da ruwa guga ya hana. Kuma da wannan ne za ku gane, na rantse muku da Allah, daga cikin matsalolin ƙasarmu ba wai shugabanni ne kaɗai matsalarmu ba. Ina mai rantsuwa muku da Allah, da yawa daga cikin mu da muke ƙasa talakawa, mu ma mugaye ne. Haka ne ko ba haka ba? Ku daina zara min idanu. Ba wani zara min idanu da za ka yi, kai ka san na fa ƙarfin ka zazzare min idanu wallahi. Wallahi tallahi daga cikin matsalar ƙasarmu bayan shugabanni, to kuma mu dawo kanmu mu ƙanana da muke ƙasa. In ba haka ba, ta ya za a yi a ce ana sai da buhun masara yanzu 48,900, wacce take da kyau sosai ita ce 51,200, amma a ce har yanzu kwanan garin masara bai gaza daga 1,000 ba? Tsakani da Allah, idan tsohon kaya ka saya mai farahi mai tsada, babu laifi ka sai da hi a wannan farashin. Amma wallahi in ka je ka sayo sabon kaya mai sauƙi, ka zo ka fake da wannan tsadar, ka ci gaba da auna wa mutane da tsada, wallahi za ka yaba a zakinta.
Allah ya sauƙaƙa mana, amma wasu suna so sai sun azabtar da mu da ƙarfin tsiya. To mu dai ba za mu daina addu'a ba, Allah ya ruguzo da kayan abinci ƙasa, Allah ya sake sauko da shi yayi araha. Sannan kai mai shago da ka ƙi ka sauko da shi yadda Allah ya sauko da shi, idan kayanka mai tsada ne ka sayo, to muna addu'a Allah baka ikon sayarwa, ka sayo mai sauƙi ka sayarwa da mutane. Idan ko mai arha ka sayo ka zo kake gallazawa mutane, to ya Allah, ga al'ummar ka suna shiga azumi ko suna ƙoƙarin shiga azumi, wasu mugaye a shaguna suna sayar musu kayan tsada, Allah ka ruguzo su su ma ya Allah. Allah, yadda ka ruguzo da waɗanda suka saya suka ajiye don su mugunta wa talakawa, su ma Allah ka ruguzo da su. Domin ai azzalimi bai fa azzalimi ba, kowa da kalar zaluncin shi. Mai babban matsayi yayi babban zalunci, mai ƙaramin matsayi ma yayi ƙaramin zalunci. Saboda haka wallahi masu shaguna ku ji tsoron Allah. Ana korafi yanzu a cikin gari akan ku cewa kun ki ku sauƙaƙa wa mutane, kun ki ku sako da abubuwa. Yanzu ɗazu nake tambaya, nake magana da wani, yake ce min ya bincika ya ji a Taraba ko a Adamawa ne buhun dawa ₦35,000. Na ce ma sha Allahu tabarakallahu, Allah ya ƙara ruguzo da ita. Kuma na ga wasu shawarwari da ake bayarwa, kar ku dinga ɗaukar abin wasa ne. Cewa idan mutane shago sun ƙi sauƙaƙa wa mutane, ku mutanen anguwa ku haɗa kanku, ku 10, sai wannan ya kawo 5,000, wannan ya kawo 7,000, wannan ya kawo kaza, sai ku haɗa, sai ku je ku sayo buhun. Ba shi kenan ma aka yi sati guda ba a zuwa shagon, ai dole sai sako aiko, ko ba haka ba ne? Wallahi magana ce yan midiya suna saka ta kamar wasa, wallahi ba maganan wasa bace. In sun ƙi su yi muku sauƙi, ku haɗa kuɗin ku makota ku biyar, kowa ya kawo 10,000 10,000, a haɗa 50,000. Ba he kenan ya je a sayo buhun masarar ba, a ba da 2,000 a kai inji a niƙa, sai a zo a kasa tashi kwano kwano a auna, kowa ya jaye gida. Idan shinkafar sun ƙi sauko da ita, ku haɗa kuɗin ku je ku sai buhun, tunda dai buhun kan ai dole ya sauka, ku je ku siyo. In sigan sun ƙi, in taliyar sun ƙi duka. To amma ina mai rantsuwa muku insha Allahu ta'ala, ko an ƙi ko an so, dole a rahannan sai ta shiga cikin mutane wallahi, insha Allahu ta'ala. Don haka muna kiran masu sayarwa da masu saya, kowa ya ji tsoron Allah. Sannan muna kira ga wanda Allah ya yi wa fatahi da ku ji tsoron Allah, ku taimaka wanda ba su da shi. Al'umma tana cikin wani hali har yanzu da muke maganan nan. Wallahi ku ba za ku san wasu abubuwa da suke faruwa ba, amma masu da'awa da masu karantar da mutane, kusan yanzu an wayi gari babu waɗanda ake kai wa kuka irinsu, saboda ana ganin kai ne mai aya da hadisi, idan aka faɗa ma za ka fi tausaya wanda ya kawo ma kuka. Da haka kowa ya ɗebo matsalar ka gurinka zai zo, kowa ya ɗebo matsalarsa gurinka zai zo. Koke-koken har yanzu ba su ƙare ba, fatarar tana nan, rashin abincin yana nan. Ku taimaka ku yi aiki wajen rabawa mutane kayan abinci da tallafa musu wajen yadda za su rayu, su yi azumi mai ma'ana, su yi azumi da abin nan, wato abincin da za su ci a bakinsu, ko da ku ba wani na musamman ba ne. Amma a ce mutum musulmi ya kai azumi, tuwo da zai sha ruwa da shi, tuwo jama'a ba shi da shi a gidan shi, wannan ba ƙaramin masifa ba ne. Shinkafar da zai barbaɗa mata mai da yaji ya sha ruwa da ita, yayin da kai ka ci duk wani nau'in kayan abinci da nau'in kayan fruit, amma a ce shi shinkafar da zai ci bai da ita, kuma kana musulmi kana da hali, gaskiyar magana wannan ba karamar masifa ba ne. Da haka muna kiran 'yan siyasa waɗanda Allah ya ba su mukaman gwamnati a hannunsu da su ɗauko kayan al'umma da yake hannunsu su zo su taimaka wa bayan Allah gwargwadon iyawa. Haka ma'aikatan gwamnati manya, haka 'yan kasuwa manya, lokaci ne da ya yi da za ka taimaka. Kuma wallahi ku sani, kaga taimako a farko-farkon nan lokacin da ɗan adam ya fi buƙata, babu taimakon da ya kai shi ma'ana kuma ya fi kai shi samun lada. Ko da za ka ga sai 5 ga Ramadan ko 10 ga Ramadan ko 20 ga Ramadan, wani ma sai ana shawara kwana 2 sallah, wani ma sai bayan sallah, kuma yayi niyyar taimakon amma shaidan yana ta hana shi. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Shaidan yana muku alƙawarin in kun yi alheri za ku talauci, in kun bayar za ku shiga uku.
Sau nawa wani, akwai wanda ya faɗa min ya ce, "Malam, ka taya na addu'a, shedan yana galaba a kaina." Nace, "Me ya faru?" Yace, "Malam, sai na ɗauko kuɗi na ƙirga, na ƙirga, na ƙirga, zan fitar da wanda zan yi fi sabilillahi, sai in ga tudun kuɗin da yawan su, in ce yanzu wannan duka zan cire in ba wani, ba aikin da yayi mun." Yace, "Wallahi in ƙara haɗa sai in sa kyauro, in ƙara naɗewa in aji." Yace, "Amma na gama tunani na babu abin da yake hana ni wannan abin face shedan. Don Allah ka taya na addu'a Allah ya mun maganin shaidan." Nace, "Ai Allah ba zai yi ƙarya ba. Ai shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha." Inda aikin banza ne ko za a zo a yi maka bambadanci da gudu zaka zubar da kuɗin da ba kai ma yi tsammanin ka zubar da su ba. Yo nawa ne suke wannan? A zo a wasa shi, a wasa shi a gaban mawaka, a gaban makiɗa, ya ɗauki banjiran kuɗi yana ɓallewa yana watsawa 'yan iska da matsiyata. Haka ne ko ba haka ba? Sabbi dal. Saboda shaidan ya zo ya yi kane kane a gurin, an wasa shi wasa wanda ya ji a ransa ya kamata ya baza kuɗin, da aka sai tashi ta bazawa, ai ta taka kuɗi, ai ta taka daloli. Amma a lokacin da azumi ya zo mutane suna neman abin da za su sha ruwa, mutane ba sa iya taimaka musu. Kai daga nan ka san cewa shaidan ya dafi maƙyangyamar ka yayi gaba da kai wallahi. Saboda haka muna jan hankali ga masu hali da su taimaka. Sannan a lokaci guda kuma muna jinjina da fatan alheri ga masu taimakawar, domin akwai waɗanda muka sani wanda wasu kuma ba mu san su ba, iwar haka har sun gabatar ma da alheran da suka yi niyyar yi wa mutane a watan Ramadana. Wani yanzu haka ya raba zannuwa da yaduka da kuɗin ɗinki wa waɗanda suke da buƙata cikin dangi da 'yan uwa da abokan arziki da masu ainihin wato buƙata ta musamman, gajiyayyu da miskinai, duk ya gama, yana jiran ladansa a gurin Allah. Wallahi tun da niyyar ka niyyar Ramadan ne, Allah sai ya baka ladan Ramadan. Domin akwai wani mentality da mutane suke da shi, wai sai mutum ya ce maka shi ba zai yi kyauta ba sai ranar 1 ga watan Ramadan, a ranar ne shi zai ba da abubuwansa. Wala Allah yana fatan falalar Ramadan ne. Na rantsi da Allah, in dai wannan niyyar ka ce, ko da kwana 3 ko kwana 4 kafin Ramadan ne kai alheri, Allah zai baka ladan kaya a Ramadana. Domin innamal a'malu binniyati ko binniyati. Allah yana ba da lada ne gwargwadon niyyar da ka kulla a ranka na aikin da za ka yi. Saboda ka wannan tunani na cewa sai Ramadan ya shigo, ka daina damunka, ka bai ka ɗauka ka bayar, ka jira sakamakon Ubangiji. Akwai wanda suna yin haka ko sun yi haka ko za su yi haka. Sannan ina gaya muku, taimako ba iya kayan abinci ba, ba iya kayan sallah ba, ba iya kayan more rayuwa kaɗai ba. Ku dinga duba basic abubuwa da abubuwan da mutane suke da buƙata, kuna taimaka musu. Za a ɗauki police, ka taimaka ka ɗauki 'ya'yan talakawa. Za a ɗauki soja, ka taimaka musu. Duk kana kan layin taimako bawan Allah. Wasu talakawa ko marayu suna buƙatar registration na makaranta, biya musu. Munasaba akan wannan, akwai wani bawan Allah, Dr. ina jin ana ce masa Dr. Aliyu Baffaiwa Adamu Mai Goro, ina jin in dai ban manta sunan ba. Wannan bawan Allah kwanan nan a cikin sati 2 da suka wuce ya sayi fom ɗin JAMB na naira miliyan 30. Fom na JAMB da ka sani, kun san dai yadda al'ummar mu take cikin talauci da baƙin ciki na harkar ilimi, haka ne ko ba haka ba? Wallahi mutumin nan haka ya sayi fom ɗin JAMB na naira miliyan 30 ya raba wa talakawa da ƴaƴan da marayu da gajiyayyu, ya ce duk su je su, ya biya musu. Sannan ya ce duk wanda ya je shi ya rijista, to registration ɗin ma an biya masa. Irin waɗannan idan da za su yawaita cikin jama'a, da ba ƙaramin alheri zai zama wa bayan Allah ba. To amma sai ka sa mutum ɗaya ne ko mutum biyu za su yi. Mu kanmu nan ya kawo mana fom guda 10 mun raba wa 'ya'yan talakawa da marayu waɗanda suka je suka rijista, suka je suka abin nan. So muna so al'ummar mu ta koma tana duba menene bukatunmu, ta ina kuma za ta shigo ta taimaka mana. Saboda haka Ramadan ne, ka taimaka a gurin tafsiri, ka taimaka a gurin ta'alim, ka taimaka a gurin tahajjud, ka taimaka a gurin tarawihi, ku yi abincin shan ruwa ku raba a masallatai. Wallahi ku daina raina wannan aikin, akwai mai ɗumbin alheri a ciki. Na rantse da Allah akwai mutanen da waɗannan guraren suka dogara suke shan ruwa a cikin watan Ramadana, banda wannan gurin ba su da gurin shan ruwa.
Kuma ina roƙon ku don Allah, duk wani masallaci da ya buɗe harkar shan ruwa a Ramadan, idan kuka ga wani bawan Allah ya zo bayan ya sha ruwa yana ƙoƙarin ɗauka ya tafi da shi gida, ina mai roƙon bayan Allah da su bar irin waɗannan mutanen su tafi da shi gida. Wallahi akwai wanda sai ya ci ne sannan zai samu wanda zai kai wa iyalan su masu ci. Akwai wanda sai ya sha ruwan a nan sannan ya ɗauka ya saka a cikin aljihunsa, idan ya je ya ce to mamar suwa na ga ɗan abin da aka samu, ku ci wannan da haƙuri. A Ramadana jama'a, nawa ne jama'a aka kama su da ɗan hali na maganar ɗaukar kayan abinci ko wani abu, amma daga ƙarshe aka bincika aka samu yunwa ne da fatara ta suka ɗauka. Akwai wata yarinya, abin ya jima da faruwa a jihar Kaduna. Mata ne take yin abincin sayarwa, sai yarinyar ta zagayo sai ta ɗiba sai ta gudu. Ta yi iya tarkon duniya ta kama mai ɗiban abincin nan ta gagara. Kun san mai matan nan ta yi? Wallahi ta ɗebi guba ta saka wa abincin. Yarinya ta ɗebi abinci kafin ta isa gida gurin uwarta ta zauna ta ci, ita kan ana aka ɗaugawarta. Daga ƙarshe aka gano ashe in ta ɗebi abincin in ta ci sai ta ɗiba sai ta kai wa uwarta, uwarta tana kwanta ba ta da lafiya, babin bai ba su abinci duk duniya sai Allah ta wannan hanyar da take ɗauka a gurin wata. A nan jihar Kaduna akwai irin wannan. Saboda haka in kun ga mutum ya ɗauki take away ko ya ɗauki ledar kunu ko ya ɗauki ya ɗebi ƙosai a leda zai tafi da shi, don Allah ku yi haƙuri ku bashi. Ba ku san me yake ciki ba. In so samu ne ma a zauna da hiwanan mun ga ka ɗebi ƙosai lafiya, me yake faruwa? Idan yayi bayanin cewa wallahi zai kai gida ne, ku je ku bi sawu kun tabbatar da haka, a ɗebi iwaken da mai da suga da geron kunu duka a bashi, a ce ka yi a gida ba sai ka fito masallaci ba. To wannan shine kun taimaki al'umma, kun taimaki musulunci. Amma ɗaukar matakai akan waɗanda suke cikin irin wannan hali ba a san menene ya jawo suka yi haka ba, to wannan yana daga cikin rashin lissafinmu da rashin kan gadonmu. Saboda haka ina jan hankali don Allah, masallatai wanda suka haɗa abin shan ruwa, ku dinga ɗaga ƙafa wanda suka zo shan ruwa kuka ga alamun akwai talauci tattare da su. Jama'a don Allah ku dubi 'yan acaɓa. Sau da yawa za ka ga mutum yana acaɓa sai ya ga za a dab da shan ruwa sai ya fake a wani masallaci zai sha ruwa. Ya wuni yana yawo, ya wuni a rana, ya zo zai sha ruwa a masallaci ka dinga hantara shi. Idan wannan abin dan lada ka kawo shi, to ka yi haƙuri da halin da suke ciki. Wani lokaci wasu abin da mutanenmu suke bayyanawa, wallahi tallahi fatara ce da talauci yake sa suke bayyana shi. In suna da hi ba za su yi haka ba, kamar yadda kai da kake da hi ai baka fito masallaci ana kokawa da kai ba. Haka ne jama'a ko ba haka ba? A gida ka zauna da kai da iyalanka kuka sha kuka more kuka naɗe kayan kuka kai shi gurin wanke-wanke. Amma shi da Allah bai masa wannan ba ne yake fitowa har ya zo ana kokawa da shi a gurin shan ruwa. Wannan yana daga cikin abin da al'ummar mu ya kamata dinga dubawa. Sannan masu taimako don Allah muna jan hankali. A daina taimakon ban gishiri in baka manda. A sami mutumin da an san a wadace yake ya kai shi ma ya saya ya ba wani, a ɗebi buhunan shinkafa a kaimar, buhunan suga a kaimar, buhunan kaza. Kuma da yawa daga cikinsu ba ma rabawa waɗanda suke da buƙata suke ba. A wasu lokuta wallahi ni na ga mutanen da za a ba su wannan abin kuma su ɗauka su kai kasuwa su sayar. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Ga wasu can kuma suna nema ko da a tafin hannu a ba su dafa ba su da shi. Sau da haka ku bincika a anguwa, ba za ka rasa wanda kai daga ka gan shi kai ka san wannan yana cikin buƙata, ba ka da buƙatar sai ka bincika. Rigar jikinsa kawai ta bayyana halinsa, hular da ya saka a takwaikwaye ta nuna halinsa. Binciki ina iyalansa, ina ne gidansa, meye matsalar shi, kai masa taimako. Wallahi tallahi irin wannan taimakon ne Allah yake ba da cikakken lada a kai shi. Mun karanta tarihin ɗaya daga cikin jikokin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, al-Imam al-Hasan ko Imam Hussein. Yakan fita da kayan abinci cikin dare yana rabawa gidan talakawa.
Duk duniya an rasa gane wa yake wannan aikin alherin. Akwai wasu gidaje da ya ware da daddare 12 zai goya buhun suga ko buhun madara ko buhun shinkafa a bayansa, ya je ya jibge a wannan ƙofar gida, ya sake koma ya ɗauko wani ya kai wannan ƙofar gida. Kawai sai dai ka buɗe ka ga ga katon ɗin madara, ga katon ɗin suga, ga katon ɗin kaza, ka ja ka shiga gida. Aka gasa gane waye, ba a gane mai yin wannan abun ba sai ranar da Allah ya ɗauki rayuwar shi. Aka ga kwana ɗaya, biyu, uku, sati ba a zo aka ajiye, aka ce ashe bawan Allah shi ke kawowa, yana mutuwa ga abin ya tsaya. Yasa Allah ya ce in tubudu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum. Allah ya ba mu iko. Abu na ƙarshe, yan uwa, kamar yadda na faɗa, akwai wanda sun shirya baɗala da iskanci a cikin wannan wata. Kamar yadda wala Allah da ni da kai muka shirya karatu, karatun Qur'ani, tafsiri, a'a abin nan sadaka, kyauta, taimakawa marayu, gajiyayyu da dai shauransu. To akwai wanda kuma sun shirya wata shegantaka a cikin Ramadan ɗin nan. Na ji ɗaya daga cikin wasu malamai yana rawaito wata magana wanda maganar nan ta tayar min da hankali. Yace akwai wani mawaki daga cikin mawakan ƙasar nan, waɗannan ƴan iskan dai da ƴaƴanmu yau suke biye musu. Yayi wata waƙa ta baɗala da batsa da iskanci. Yayi wata waƙa ta rungume-rungume tsakanin namiji da mace. Ya fito yayi sanarwa ya ce ya fitar da wata waƙa, ya gama ta, ya gama shirya ta, ba zai fitar da ita ba sai ranar 1 ga watan Ramadana. Abin da ya fito ya faɗa kenan. Sai ran 1 ga watan Ramadan zai sake waƙar, a yi suhur da buɗe baki da ita. Ya Allah, idan wannan labarin ya tabbata kamar yadda wannan malamin ya bayyana, Allah muna roƙonka da duk abin da kake iya kama wanda zaka kama da shi, Allah ka kama wannan yaro kar ya sake wannan waƙar, ya Allah. Duk wasu 'yan iskan mawaƙa da 'yan iskan TikTok da suka shirya shegantaka da iskanci, yanzu wani comedy na ga an yi, wallahi da na ga abin sanda idona suka fashe da kwalla, saboda abin isgilanci ne ga addini, isgilanci ne ga azumi, isgilanci ne ga kaza. Wai watan Ramadan ya kama, zan faɗa abin ne saboda mutane su guji abin, ba dan kuma a faɗa ka je ka kai ma ka mai da abin abin faɗa ba. Wallahi ba dan a babun wa'azi ya halatta ka faɗi wani abu wanda zai zama an karar da mutane na wani abu da mutane suke ba, wallahi da ba a faɗa ba. Wai watan azumi zai kama, za a ɗaura shaidanu. Don haka idan kika nemi saurayinki kika rasa, to shi ma yana cikin shaidanu, shi ma an kama shi kenan. Sai a fashe da dariya, a sa irin wannan gwaigwai mai wannan ihu. Kuma wani ya kalla ya yi dariya har ma ya yi sharing. Ana izgilanci da addinin Allah da azumi. Bara akwai waɗanda suke shiga kwari ana zuba musu ruwa, ana ɗaukar su a bidiyo ana ɗora, wai ga azumi ya galabaita shi, ana kuza masa ruwan sanyi. Na rantse da Allah za ku gamu da Allah, za ku gamu da Allah. Ai dai ibadar azumi kuke wannan shegantakar da iskancin ko, na rantse da Allah za ku gamu da Allah. Saboda akwai waɗanda sun shirya comedy, fina-finai, video clips na comedy akan ibadoji na azumi da ibadar tarawihi da tahajjud. Kuna ga har tarawihi za a ɗauko ga wani liman wai fijo, za a zo a saka shi yana sallah, Allahu akbar, Allah Allah, assalamu alaikum, sai a sa gwaigwai sai a tuntsire da dariya. Da sallah, da sallah ake wa mutane comedy ana iskanci. Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u shahawat. Allah ya ce fa sawfa yalqawna ghayya illa man taba. Wallahi sai ka tuba sannan Allah ya barka. Kun wulaƙanta ibadar sallah, kun ci mutuncin addinin Allah. Saboda haka ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu tsaura ɗamara ta shiga wannan azumi da kyakkyawar niyya da shirye-shirye na ibada da kame kai. Ka zama absent in ba a gurin tafsiri ko a neme ka a rasa ina ka shiga. Na rantse da Allah, ko ba za ka yi wata ibada ba, gara ka lizumci zaman cikin gidanka ya fi maka alheri akan ka fito ana shigantaka da kai. Amma a ce a cikin watan Ramadan kana cikin wanda suke yada iskanci, ko ake iskanci da su, ko ake hayaniya, ko ake fada, ko ake rigima, to wannan sharri ne. Allah ka tsare mu daga sharri ƙaramin sa ko babban sa.
'Yan uwa, za mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Muna addu'a Allah ka shigar da mu Ramadana da imani da kuma neman ladansa ya Allah. Allah ka shigar da mu wannan wata mai alfarma da imani da kuma neman lada a gurinka ya Allah. Ya Allah, yadda wasu ka shirya shirin ibadoji, Allah ka sa su cimma burinsu, ka ba su nasara akan abin da suka shirya za su. Wanda suka shirya za su yi alkhairai da kyaututtuka da sadakoki na zannuwa da yaduka da kayan abinci da madara da suga da sauran nau'in kayan more rayuwa, Allah idan sun yi niyyan nan ka ƙara musu ƙarfin niyya su ninninka abin da suka yi niyya za su bayar ya Allah. Ya Allah, waɗanda duk suka taimaki wasu a cikin wannan wata, Allah ka taimake su ya Allah. Waɗanda duk suka agaza wa gajiyayyu da mabukata, Allah ka agaza musu ka taimaka musu ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka wannan fatara da yunwa da tsadar abinci da take damun mu, Allah ka ƙara yi mana ƙasa da ita, ya zama kowanne talaka zai iya mallakar abinci ba tare da ya roƙi kowa ba ya Allah. Ya Allah, guraren ibada da aka shirya tafsirai, Allah ka sa a gabatar da su cikin kwanciyar hankali da nutsuwa ya Allah. Darussan da za mu ci a cikin wannan wata, Ubangiji ka ba mu ikon aiki da shi, wanda kuma dama muna kai Allah ka ƙara ƙarfafa mana gwiwa a kai, ka ƙara ƙarfafa mana imani da zukatanmu a kansa ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka wanda suka shirya baɗala da shegantaka, Allah ka kame hannayensu ya Allah. Idan a cikin iliminka na gaibi ba za su kamu ba, Allah ka ga bayansu ya Allah. Allah ka tarwatsa shirinsu ya Allah. Allah ka lalata shirinsu ya Allah. Allah ka wargaza shirinsu ya Allah. Allah ka bar bayinka cikin abin da ya shafi nutsuwa da ibada a cikin wannan wata ya Allah. Ya Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa wannan azumi ya zo mana da sauƙi ya Allah. Ya Allah, wutar NEPA tana zaune a yanzu. A yanzu dai daidai gwargwado akwai wutar NEPA tana samuwa. Domin idan mutum ya abin yabawa ka yaba masa. Daidai gwargwado wuta za ta zo ta yi awa 5, awa 6, awa 7, wata ran har awa 10. Kai a wasu gurare ma ana kwana da ita tun daga ƙarfe 6 na yamma har ƙarfe 6 na safe. Ya Allah, to ba girin girin ba dai taimai. Eh, gaskiya ne jama'a. Ya Allah ka sa wannan wuta ta ci gaba da zama mu mori shan ruwa da suhur da ita ya Allah a cikin wannan wata. Yan NEPA, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ba ku ikon kiyaye haƙƙin mutane wajen sake musu wuta a wannan wata mai alfarma ya Allah. Ya Allah, irin azabar da muka sha bara a wutan NEPA, Allah kar ka jarrabe mu da shan irin wannan azabar a cikin wannan watan ya Allah. Allah ka sa wannan wuta ta ci gaba da zama ta ƙara inganta sama da yadda take a yanzu ya Allah. Allah ka zuwa da hankalinsu su bar mana wuta domin mu samu suhur mai daɗi da kuma buɗe baki mai daɗi ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka ƙara wa NEPA albarka. Allah ka dawo da su kan hayyacinsu, wanda suka kauce Allah ka shirye su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم.